Shiga cikin matsala. Wai wancan da aka kama da wancan wanda ya kama, wasan matsayin shi ga Allah. Wane ne ya san matsayi ne ga Allah? Wanda musibar ta yi yawa, musibar ta yawa gare mu. Dan abin da ya rage ga hannunmu, mu yi tsaye mu riƙa taimakon 'yan uwanmu. Dan abin da ke gare mu, riƙa dubawa a unguwarmu wa ke wuni bai karya ba. Wala akwai wanda zai iya shiga dare ya ce da shi da iyalai ne ba wanda ya ci abinci. Kuma an sani, kuma a cikin unguwa an sani. In ma kasuwa kake yi, ka ce ka buɗe shago, to ba sai Allah ya kawo ba wanda zai saye ba, to ba wanda ya zo sayi. Kuma ka dawo iyalai sun ce ya ake ciki. Musibar sabulu ɗai ta ishi mutum bala'i. Idan ana ta magana kiwo, babu kiwo. In ana magana kasuwa, ba kasuwa. In ana magana abin da ya shafi gwamnati, yau wanda ke ɓangaren ma'aikacin gwamnati watan shi nawa da rabon shi da albashi? Mutane suna cikin bala'i, suna cikin musiba. In kai ito daga bakin kada kuso, in ka fito kayo da wajen mu dai kamar ba 'yan Zamfara ba ne. Yana da kyau al'ummar musulmi da shugabannin da suka hau, mun sani ga yanzu suna da manufa ta ƙwarai, kuma Allah ya tabbatar musu da ita, Allah ya dafa musu. Amma su yi tsaye, jiran duk abin da ake yi a bar jira. Maganar jira da waɗanda suke ɓangaren wannan tafiya, a fita a je inda mutanen nan suke, wallahi ba wanda bai sani ba, a tai a zanna a yaƙe su. In ba ya kasu aka yi, babu radda mutane za su zanna lafiya. Sannan wannan zama da muke zannawa, ba mu da ruwa, ba mu da ruwan sama, ba mu da wani abu na alkhairai. Wai yaya za a yi a samu alkhairi ga ƙasa, mutanen ƙasa ba su cikin kwanciyar hankali? Ka ƙaddarta ga rayuwarka, in gidanka kana faɗa da matarka, wallahi abinci zai yanke. Ba ka samun komi, ko ita kai wurin kasuwa ka ce ka dawo ba ka samu. In dai kana faɗa da iyalanka, rikici ya ma yawa cikin gida, wallahi za ka ce ka zanna ba abin da za ka samu. Ka zo ka dawo gidan ba abin da ka kawo. Su cikin bala'i, kai da ka aje su cikin bala'i. To da hakan ga wannan abin kowa sai ya kawo kanshi. Mu da a talakawa mu yi tsaye mu yi ma gwamnati addu'a. Allah ya ba ta nasara, abin da ta furta ga bakin ta zan tabbatacce. Kuma sannan ita kuma hukuma ta yi da gaske. Mun sani wallahi idan sama ba ta gyaro ba, ƙasa ba za ta taɓa gyaruwa ba. Da hakan ga waɗanda suke ɓangaren sama su yi tsaye su sani wallahi amanoni ne da ke tsakaninsu da Allah. Amma yanzu da halin da muke ciki, mu san halin da muke ciki, ko ba komi, komi tambaɗewa mu, komi lalacewa mu, mu tashi tsaye mu tsare garinmu. Ko ba komi mu tsare garinmu. Ana ji ana gani da rana tsaka za a shigo a zanna a kashe mutum, ana ji ana gani da rana tsaka. Nan ne zaman da muke wurin ga mashin guda uku yana iya zuwa wurin ga wallahi ya tarwatsa mu. Kuma shi kenan. Kuma ba yadda za mu yi. Da hakan ga yana da kyau al'ummar musulmi mu tashi tsaye. Su muna addu'a. Saboda ba ka shiga tsakanin bawa da Allah. Ba ka shiga tsakanin bawa da Allah, muna yi masa addu'a Allah ya sa su bari. Ai idan mutum guda aka ce ya shiryu, ai duk al'umma ta shiryu. Idan an ce wannan mutum ne wanda yake ban ma'aiki na faɗi wannan. Kun ko ga za mu duba irin abin da ya shahi ɓangaren asawaki, wani ma kila ko bai ma taɓa yin shi ba, wani ma ko yana yin shi bai kula da matsayin shi ba. Amma da ya zo sai ya ce lallai lallai addinin abin da suka manta matsalar yin asawakin nan ne. To ko suka zo aka ɗauki asawaki, duk wanda za a hita gurin yaƙi kowa da ice ga bakin shi. Da kafirai suka gani sai suka ce ka yau sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lalle ba wai da takobi ɗaya za su cin ba, har da haƙura. Da haka ga kowa sai ya watse. Aka samu nasarar yaƙi sanadiyyar riƙe wannan sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da hakan ga da yawa akwai abubuwan da sun gagare mu mu kiyaye su, amma muna ganin abin ba wani abu ba ne. To kuma abin ya ɗauko asali da mu da ake milki da waɗanda suke milkinmu. Bi ma'ana yau wanda yake zamantowa ana milkin shi, akwai abubuwan da ya kamata ya yi tsakanin shi da shugaban shi. Idan ya ga wani abu wanda yake ba na daidai ba ne, shugaba ya roƙa wa shugaba Allah ya sa ya hau daidai. Idan kuwa
abin da ya zan na bayar da shawara ne ko ta hanyar wani wanda kake ganin yana iya a bashi shawara, to yana da kyau a sadar da waɗannan abubuwan. Kuma abin da ya zan ɓangaren mu shine babban fitina, babban fitina na hukuma daban yake, amma kuma shi ya iya zama alaƙaƙai, kuma ya zan ba yadda za a yi ne, la haula wala quwwata illa billah. Amma abin da yake gabanmu, mu yi ƙoƙari mu kada farilla, sannan mu yi tsaye ga sunna. Duk abin da ya zan lokacin sallah ne, mu bar wasa da lokacin sallah. Haƙƙin maƙwabtaka, mu yi tsaye da haƙƙin maƙwabtaka. Yanzu an kai ga inda maƙwabci bai iya hukunta ɗanɗan maƙwabcin shi. Idan ya ma ɗanɗan shi hukunci, maƙwabci zai iya zuwa takakka an ma ɗane hukunci. Uwayen da suka wuce gabanmu mun sani ɗan ɗan maƙwabci, kai ba shi ba, daidai da salayawa ta kaciya, in an zo ana yi ga unguwa, mutum bai nan zai isko an yanke ɗan ɗana yana cikin jeri. Amma yanzu kai ka isa ka kama ɗan ɗan mutum kai mai kaciya ba tare da shi ba? Wannan ne ɗabi'o'inmu sun caccanza, sun caccanza. Idan matsala ta samu maƙwabcinka, za ka yi tsaye ka nuna kai ta sama. Abin da muke riƙe da shi kenan a da, yanda uwaye aka isko suna kan shi. Amma yanzu maƙwabci bai biɗa alkhairi ga maƙwabcin shi. Sannan ba haka ba, in kaga ana hulɗa tsakanin ɗa da mahaifi, mahaifin na son ya cuci ɗan ɗan shi, ɗan na son ya cuci uban shi. Kuma kowa bisa ga wannan sa'a kowa yake biɗa. Amana ta yi yawa tsakanin, ta yi ƙaranci tsakanin al'umma. Za ka ɗauko mutum da rana tsaka ka aza shi ga amana, ya zanna ya cuce ka. Irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne masu aibi a cikin al'umma. Amana wuya ke gare ta, amma duk sanda aka ɗauko ta aka ba mutum, yana da kyau ya yi tsaye ya riƙe amana. Don hakan ga maƙwabci tsakanin shi da maƙwabcin shi, idan babu alkhairi, musiba ta yi yawa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, Jibrilu bai gushe ba yana man wasici ga maƙwabcina, sai da ma ni zaci cewa wai ko in ni mutu maƙwabcina na gado na. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce musibar da al'umma suke ciki idan ba kula ba, man lam yahtamma li amril muslimina falaysa minhum. Duk wanda musulmi suke cikin musiba bai kula ba da abin da musulmi suke, wai bata kama shi ba. To maza Allah ya ce bai tare cikin muminai. Shi ba mumini ba ne. Amma duk musibar da take cikin al'umma to ta yawa, mu yi ƙoƙari mu shiga cikin gidajenmu, duk wanda ya tashi nan ya duba cikin unguwarsu. Akwai yara waɗanda suke cikin matsaloli na rayuwa, uwayensu sun mutu ba su da abin da za su ci, ka taimaka masu. Akwai wanda kuma an sani lalle tabbas uban shi da rai, uwar da rai, amma kowa na zanne amma bai da abin da zai ci. Kai ko kana nan da kan kura da kai yi da buhunna cikin gidaje kuma ka ki taimaka mashi, kuma makwabcinka ne. To wannan shari'a musulunci ta bayar da ka taimaka ma ɗan uwanka. Wanda duk makwabcin shi ya kwana da yunwa yana da abin da zai taimaka mashi, ma'aiki ya ce ba mumini ba ne, shi ba mumini ba ne. To da hakan ga halin rayuwar nan ta yi nisa. Sannan in mun duba akwai wata matsala babba, akwai wata matsala babba wacce take cikin wato a tsakaninmu da waɗanda suke ɓangaren daji, wanda duk ya san yana da mafaɗar da yake iya faɗi ya faɗi. Waɗannan abubuwa sun ta'allaka, in an jiya za ka ji ana faɗin Abuja ruwa ake yi, za ka ji ana faɗin wajen kaza su ruwa suke nan cikin damanarsu suke. Amma mu nan yankin namu ga matsalar musibar da muke ciki ta rashin zaman lahiya, noman ya gagara a ta yi a je waje a yi shi. Yanzu jiya jiya nan aka ce wasu sun biyo nan bisa duci, barayi ne sun biyo su kawo hannan ne su kawo hari. To wannan ne kuma kun ga wata musiba ce wadda take babba. To idan irin waɗannan musibun suna yawa a cikin al'umma, shin yaushe al'umma za su zamanto sun samu tsakaninsu da Allah sun samu wani matsayi? Dukan mu nan niya kowa yana iya zama yadda zai samu ya bayar da kariya, ya bayar da kariya ga al'ummar shi tabi ta hanyar gudunmawar da zai iya taimakawa. Mutane nan kamar mutum uku ko mutum huɗu yana iya tayar da gari, yana iya hana kowa ya samu wani abu. Babban matsala in ka shiga cikin ɓangaren ka taimaki al'umma, kana ɗan sa kai, wai dalilin me ya sa ka shiga sa kai? Shin ka shiga ne don ka samu kuɗi? Shin ka shiga ne don ka samu ka taimaki addini, ka taimaki al'umma? To idan dai don ka samu ka taimaki al'umma ne.
Ka taimaki musulmi, to ka yi tsaye, ka gane cewa abin da ka yi toyin shi, kai fa wani wakili ne daga cikin wakilan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai irin waɗannan waɗanda suke tsaye da waɗannan abubuwan, kuma ana kiransu waɗanda suke masu zaman ribadi. To don hakan ga yana da kyau al'ummar gari ku ƙara ba da ƙarfi, waɗannan waɗanda suke tsaron gari a ƙara yawaita su ga al'umma inda za su bi ko ina su tsare garin nan, neman kuma Allah ya ba mu kariya. Sannan mu sani akwai 'yan uwanmu da ke daji waɗanda suna can tsare, ruwa nan aka yi masu, rana nan aka yi musu ita. Wai kuma ga mu mun hito muna faɗan a yi ruwa, da mu da hukumar har yanzu mun san halin da suke ciki. Shi kuma Allah yana gani, kuma saboda haƙurin shi yana ganin halin da suke ciki, a anshi kuɗin mutum, a je kuma a kashe shi, kuma a mai duk abin da za a yi mashi, a yi mashi. Mu muna gani kuma muna ji muna gani. Sannan ruwa muke neman a yi, wata mahaukaciya ce, duk sanda aka zo aka ce a tai a yi roƙon ruwa, kamar yadda muka hito nan, sai ta hito ɗakin ta sake yake yana zuba, sai ta ce, "Allah, ka ga da ɗaki na yake, Allah, ruwan ga da za su tafi dan Allah ka kai masu su." Wallahi kuma Allah ya ƙi ruwa. Ku taho su je a yi ta roƙon ruwa, a yi, a yi, a gaji, a dawo a yi ta mai kita riga, Allah ya ƙi ruwa. Kuma wani sarki aka hito aka je aka ce a ta roƙon ruwa. Da an hito da a roƙon ruwa, mahaukaciyar nan ta hito waje ta ce, "Allah, ka ga fa ɗaki na yadda yake, ruwan ga ka yi su." Allah kuma ya ƙi ruwa. Hakan da aka yi ta yi har kusan aji bakwai, sai da aka yi kusa ga wani. Ta hito tana waɗan, "Allah, ko yau ka kai masu ruwan ga, ka ga yadda ɗaki na yake." Sai ya hito ce, "To kun san abin da ake ciki? Mahaukaciya inda aka kwance, to wallahi mu tai mu gyara mata ɗakin ta, kullum roƙon Allah ta kai kada Allah ya yi ruwa." Aka zo aka je tana zanne, aka zo aka aza kwano, aka buge wurin, aka gyara mata shi. Ana wace ta ce, "To Allah, yanzu kan kai ruwa, ɗaki na rufafe ne." Ba a yi maraice ba sai ga ruwa sun ke cike, an zanna an sauko da ruwa ko ina aka wadatu. To don hakan ga 'yan uwanmu da suke can zanne suna can bisa ga rami, in an yi ruwa suna cikin ruwa, wallahi cikin ruwa suke kwantawa. Ranar ga ruwa suke bugun su. Hukuma ta sani mu da muke 'yan uwanmu suna can, waɗanda suke waɗannan abubuwan su sani, su sani da Allah suke yi. Babu radda Allah zai iya ganin ga wani masoyin shi ke cikin matsala, kuma in ya yi kaza matsalar za ta faru, Allah kuma ya zanna yi abin. Allah yana iya ƙin yin abin saboda kada masoyin shi ya shiga cikin matsala. Wai wancan da aka kama da wancan wanda ya kama, wasan matsayin shi ga Allah? Wane ne ya san matsayi ne ga Allah? Wanda ya rage ga hannunmu, mu yi tsaye mu riƙa taimakon 'yan uwanmu. Dan abin da ke gare mu, riƙa dubawa a unguwarmu wa ke wuni bai karya ba. Wala akwai wanda zai iya shiga dare ya ce da shi da iyalai ne ba wanda ya ci abinci. Kuma an sani, kuma a cikin unguwa an sani. In ma kasuwa kake yi, ka ce ka buɗe shago, to ba sai Allah ya kawo ba wanda zai saye ba, to ba wanda ya zo saye. Kuma ka dawo iyalai sun ce ya ake ciki. Musibar sabulu ɗai ta ishi mutum bala'i. Idan ana ta maganar kiwo, babu kiwo. In ana maganar kasuwa, ba kasuwa. In ana maganar abin da ya shafi gwamnati, yau wanda ke ɓangaren ma'aikacin gwamnati watan shi nawa da rabon shi da albashi? Mutane suna cikin bala'i, suna cikin musiba. In ka hito daga bakin gadar Gusau, in ka hito ka da wajen, mu dai kamar ba 'yan Zamfara ba ne. Yana da kyau al'ummar musulmi da shugabannin da suka hau, mun sani ga yanzu suna da manufa ta ƙwarai, kuma Allah ya tabbatar musu da ita, Allah ya dafa musu. Amma su yi tsaye jiran duk abin da ake yi a bar jira.
Maganar jira da waɗanda suke ɓangaren wannan tafiya, a hita a je inda mutanen nan suke, wallahi ba wanda bai sani ba, a tai a zanna a yaƙe su. In ba yaƙar su aka yi, babu radda mutane za su zanna lafiya. Sannan wannan zama da muke zannawa, ba mu da ruwa, ba mu da ruwan sama, ba mu da wani abu na alkhairai. Wai yaya za a yi a samu alkhairi ga ƙasa, mutanen ƙasa ba su cikin kwanciyar hankali? Ka ƙaddarta ga rayuwarka, in gidanka kana faɗa da matarka, wallahi abinci zai yanke. Ba ka samun komi, ko hita kai wurin kasuwa ka ce ka dawo ba ka samu. In dai kana faɗa da iyalanka, rikici ya ma yawa cikin gida, wallahi za ka ce ka zanna ba abin da za ka samu. Ka zo ka dawo gidan ba abin da ka kawo. Su cikin bala'i, kai da ka aje su cikin bala'i. To da hakan ga wannan abin kowa sai ya kawo kanshi. Mu da a talakawa mu yi tsaye mu yi ma gwamnati addu'a. Allah ya ba ta nasara, abin da ta furta ga bakin ta ya zan tabbatacce. Kuma sannan ita kuma hukuma ta yi da gaske. Mun sani wallahi idan sama ba ta gyaro ba, ƙasa ba za ta taɓa gyaruwa ba. Da hakan ga waɗanda suke ɓangaren sama su yi tsaye su sani wallahi amanoni ne da ke tsakaninsu da Allah. Amma yanzu da halin da muke ciki, mu san halin da muke ciki, ko ba komi, komi tambaɗewa mu, komi lalacewa mu, mu tashi tsaye mu tsare garinmu. Ko ba komi mu tsare garinmu. Ana ji ana gani da rana tsaka za a shigo a zanna a kashe mutum, ana ji ana gani da rana tsaka. Nan ne zaman da muke wurin ga mashin guda uku yana iya zuwa wurin ga wallahi ya tarwatsa mu. Kuma shi kenan. Kuma ba yadda za mu yi. Da hakan ga yana da kyau al'ummar musulmi mu tashi tsaye. Su muna addu'a. Saboda ba ka shiga tsakanin bawa da Allah. Ba ka shiga tsakanin bawa da Allah, muna yi masa addu'a Allah ya sa su bari. Ai idan mutum guda aka ce ya shiryu, ai duk al'umma ta shiryu. Idan an ce wannan mutum ne wanda yake ba mutumin kirki ba, ya koma mutumin kirki, wannan iyaka kenan, an samu nasara, ba wani wanda za a kashe. To amma ai dama dole ke sa ana yin hukuma. Dole ke sa ana yin hukuma. Saboda wanda aka cuta a hidda mai da haƙƙin shi. Dole ne, amma idan wanda ke laifi yana yin laifi ya samu goyon baya ko ya samu ƙyaluwa, to babu radda za a ce kowa ya ji tsoron Allah. Ko baka ji tsoron Allah ba, dole ka ji tsoron hukuma. Ko baka ji tsoron Allah ba, dole ka ji tsoron al'umma. Amma mu sani wallahi ranar tonon asiri na nan, wanda duk ya zanna yana zalunci, wallahi da Allah yake yi, kuma Allah nan zai kama shi. Kada ka ji wani abu da wanda ke tsoro bai tsoron Allah yana zalunci. In dai zalunci kake yi, kana ganin kamar kana yi, wai Allah ya ƙyale ka, wallahi Allah ba ƙyale ka ya ba. A'a, istidraji ne Allah ya ma ya ƙyale ka. Kuma har yau bala'in da muke ciki wannan yanki, wallahi ko zamanin Fir'auna ba a yi shi ba. Ko zamanin Fir'auna ba a yi shi ba. Kuma waɗanda suke wannan abun, ka kai kuɗi, ka koma ka kai kuɗi, kuma mutumin nan ƙarshe a kashe shi, yana faɗin wai saboda izgili a buɗe baki ana ce ma wanda za a kashe, yi kalmar shahada in kashe ka. Kai kalmar shahada in halbe ka. Wai yayi kalmar shahada wai ya halbe shi. Kaga da Allah yake izgili. Kaga da Allah yake izgili. Kuma mutanen nan ne in an magana ana magana sai ce yanzu sallah zai yi, ko a isko shi ya ta yi sallar Juma'a, ko a isko shi ya sallar farilla ake yi. Wannan yawan bala'i ya yi mana yawa. Kuma dole ne ta kamata a ce an faɗi wannan magana. Idan kana jin tsoron ka faɗe ta, rayuwa ka gada ta tahi, wala tahiya za ta yi. Dole ne barin duniya za mu koma lahira. Wanda ya san magana kuma ya kasa faɗinta, sai ya ce gaban Allah ya yi magana ta, a ce ka faɗi. Ka faɗi, in baka faɗi ba, baka da hujja da za ka faɗi. Me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka ce zai shaidi wannan al'umma? Duk annabawan da suka wuce sai sun ce ba, annabawan da suka wuce al'ummar su, an ce musu, Allah ce musu, ku kun isar da saƙo? Su ce mun isar da saƙo. To wa a shaidun? Su ce al'ummar Annabi Muhammad. Shi ko al'ummar Annabi Muhammad, to kowa ya gaya muku wa'annan annabawa da ku zamani da su ba ku ce kuna shaidar su? Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ko sadiqul amin ne. Zakan ga manzon Allah zai shaida akan hakan ga, to kuma ƙarshe wa kafa billahi shahida. Allah ya isa mai shaida. Halin duk da al'umma suke ciki, Allah masani ne, kuma mai gani ne da halin da al'umma suke ciki. Amma wannan bala'i yayi yawa, kakka yadda ka ci kuɗin da aka yi kidnapping. Kakka yadda ka yi tsaye Hanyar da za ka je ka samar da wani abu wanda za a cutar da wani, wallahi bala'i ne, wallahi musiba ne, kuma sai ka biya su gaban Ubangiji. Wanda duk ya ci haƙƙin wani bisa ga abin da yake gani, ya zanna yanzu an kama mutum sai ka ji an ce ai yana da ɗan uwa yana da kuɗi, amma bai da ɗan uwa yana da gonar gado, yana da gidan gado. To menene wannan bala'i? Mi ka samu idan an cutar da ɗan uwanka? Waɗanda duk ke wannan bala'i har yau babu Kirista, babu Joseph, babu Sunday. A'a, daga dai ban cewa Muhammadu kam. A'a, daga dai wancan sai wancan. Shikenan, shi kan Muhammadu bai cikin wannan, amma duk daga cikinsu ka saurara da kyau ka jiya, zaka ji an ce wane, zaka ji an ce wane, kuma sunansu dukkansu zaka ji ɗayan musulmi ne. Kuma in ka biyo dagin dagin zaka ji an ce ɗiyan wane ne wanda an wane tun lokacin kaza sananne ne, sai dai je jawo wasu. To ƴan uwa musulmi, mu yi roƙon imani ya zan yanzu ga wannan hali, imani ya zan tabbata cikin zuciyarmu. Wallahi rashin imani shi ya kai mu cikin wannan bala'i, rashin imani ne. Kuma wagga sallar da kuka gani, in an shekarar itowa ana wagga sallar, wallahi ba mu gyara zakatanmu ba, Allah ba ruwan zai yi ba. Kan ku yi zaton a'a an taho ka birkita riga, birkita riga banza ce. Sadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka dawo daga yaƙin Tabuka, kai yaƙin da aka je aka zanna aka sha musiba saboda rashin ruwa, sai an matsa an yanke tumbin raƙumi, a yanke shi a matsa ga baki, mutum ya sha ruwa ya samu ɗan abin da zai matsa ga bakin shi. Manzon Allah ya dawo, aka dawo daga yaƙi, an ci yaƙi an sha wahala, amma daga zuwa manzon Allah tun kan da huta ya ce raja ana min jihadil asgar ila jihadil akbar. Ya ce mun hito yaƙi ƙarami, yanzu babba za mu shiga. Hankalin sahabbai ya tashi, to yanzu wanga bala'i da aka shigo ɗan ƙarami ne, yanzu babba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jihadin nafsi akbar min jihadin sayf. Ka je ka hana kanka saban Allah yahi wato ka hita da takobi wurin yaƙi. Duk wanda ke tsakanin shi da Allah, in sako kake yi, in mazinaci ne kai, nan wurin kowa ya san shi ne ya kai, in mazinaci ne ba ta da koyo, kowa ya sani. In makaryaci ne kai, wallahi ka san ƙarya kake, daga yau ka soke ƙarya. In ka san cikin unguwar ku, ɗiyan unguwar ku, ɗiyan makwabtan ku, sai ɗiyan ku, sai uwayensu sun yi gona, ka jawo ɗiyan mutane ka shiga ɗaki da su, daga yau ka cire kanka ka ce ka bari ba ka sakewa. In ka san ɗiyan mutane ƴan ƙanƙana yara kake ɗauka kana luwaɗi da su, kana cikin ali luɗu, to daga yau in ka koma ka ƙyale ɗiyan mutane, kowa ce ya bi da abinci. In ka san cewa tara ɗiyan mutane kake yi, kuna zannawa kuna iya shege ga unguwa, ka sani ka bari. In ka san cewa matan aure kake zina da suwa, kowa ke wannan abun ba wanda bai sani ba. Kuma Allah ba to bashin kowa ba ne, da kaɗan kaɗan Allah zai kama mu, sai ka je cikin kabari Allah fara cin ubanka ka gane baka da gaskiya. Tun ba wai sai an tafi lahira ba, a'a, tun cikin kabari za ka cin mutuncinka a ci zarafinka, kuma ba yadda za ka yi. Duk abin da mutum ke yi, wallahi in bai taima da Allah da kyakkyawar zuciya ba, wallahi babu ruwan Allah da shi, ba ruwan Allah da shi. Kuma in kana riƙe mata an ce su ɗan ƙara ja da baya. Duk abin da mutum yake yi, to yayi da gaske, yayi da gaske. In ka san kana da wani halin da zaka iya taimakon al'umma, wai kaga dan uwanka ya zo ma yana faɗin cewa ka taimake shi, wai inda dai jiya ka zo, kuma yana nan da abin da zai iya taimakon shi. Saboda bala'i, wai inda jiya ka zo, ka ce mashi ya mai kan da jiya yau, tunda yau ka zo mai da biyan buƙata. Tunda duk abin da muke ciki Allah na ganin abin da muke ciki. Shehu Usmanu Allah ya ƙara mashi yarda yake cewa cikin wata huɗuba da ya yi, yake cewa al'aganiya'u wukala'i wal fuqara'u iyali, fa in bakila wukala'i ala iyali azaqtuhum wa bali wala ubali. Fafhamu hadha kalam. Yace su dai mawadata, ya ce wakilai na ne, Allah ya ce wakilai na ne mawadata. Su kuma talakawa Allah ya ce iyalai na ne. Sannan idan iyalai na suka yi musiba ga, idan wakilai na suka yi musiba ga iyalai na, ce to zan ɗanɗanar da su musiba ta, wallahi ba zan kula da su ba. To da hakan ga Mu duba abin da ke ɓangaren mu na hukuma, mu kira waɗanda suka san cewa yawunsu na kai ga hukuma ko ta wannan maganar. Mu sani waɗannan mutane da a tsare ana musu ruwa cikin daji, wallahi Allah na iya ƙin ruwa saboda su. Mu sani wallahi saboda su Allah na iya ƙin ruwa. Duk iskar da ka san ana yi, duk ƙanƙarar da ka san ana yi, duk ranar da ka san ana yi, wallahi bisa kansu take ƙarewa, suna ɗaure bankare ba su yi laifin komi ba. Kuma idan ruwan nan sun ɗauke, ruwan da na ƙare nan ne, nan cikin ruwan nan suke kwantawa ga ƙasa. Kuma cikin ruwan nan kuma idan mutum ya yi magana a sami abu gai kai abin tashin hankali. Wallahi akwai wanda ya gaya man bayan bugu, ya ce yaro ne ƙaramin yaro, ya ji in ya ji hitsari ga kai ne ka zuwa yadda al'aura ta yi mai hitsari. Shin don Allah don Annabi musulmi, ina muka tsinci kanmu? Wannan musiba fa ta yi yawa. Sai ba wannan fa abin da ake faɗa, idan za a faɗa ma shi da wallahi za ka ce gairu mumkinin, ba abin da ma zai yi ba ne. Dan wanda duk ke ganin wannan sai ka kamar wasan kwaikwayo ne na 'yan yara. Yanzu wanda aka ce ya zo jiya, wanda ya kawo shi kuma wannan labari, an ce mace ce an kama ta, an mata yankan wuka, an bar jaririn tana yawo. Ƙarshe jaririn ya gaji da yawo, yunwa ta isa da bala'i, ya zo jingina ga uwar ya mutu. To don ƴan Allah, ƴan uwa musulmi, dukkan mu muna nan sanne. Dukkan mu muna nan sanne. Kuma abun nan ne an san a inda abun yake, an san duk inda matsalar nan take, babu inda ba a sani ba. A'a, wai babu ƙarfi, babu dubara, ba abin da za a yi shi kenan. Wai duk mutanen da ke zanne suna riƙe da makami, wai duk sun yi wa mutanen jihar Zamfara ne. Ba su yi ba. Idan hukuma har ba ta iyawa, ta je ta yo daga waje, ta yo odan makamai da bindigogi ta ba kowa, kowa zan ɗan ta'adda. Shikenan. Amma a maganar gaskiya ya kamata kowa ya san matakin da zai iya ɗauka. Mu hito, kada mu zan sakarkari, mu san yadda za mu yi mu kare kanmu. Idan ko mutuwa ce, in ta taho ta zo ma da tsarki. Ta zo ma da tsarki. Don babu abin da ya tsarki a ce ma ka yi tsaye zuwa ga al'umma, tsayenka, abin da ke gabanka Allah, abin da kake tunani Allah. Babu abin da zai ma magana. Mu mun hisan wanda ke saban Allah ya bari. Eh, mun samu riba, wanda ke saban Allah ya bari. In ko bai bari ba, shi Allah yana ganin shi, kuma ƙyale shi yayi saboda haƙuri na Allah. Haƙuri ne kawai. Amma inda Allah ya so, duk da yake iya yi mashi, da ya yi mashi. Da ya yi mashi. Sannan mu duba mu gani halin ɗin nan da ake ciki, ya kamata mu ƙara tashin tsaye, nafilfilin dare da istighfari da salatin Annabi, mu koma ma Allah. Wai yanzu hukun ruwan an kai, ai ina ganin iyakar ku nan bakin hukun idi. In mutum yana son ya jawo match, to ya yi daji kuriya. Bala'i ya ce mashi. To ashe ko ruwan an kai, namu aikin mu hana kanmu saban Allah, to mu na tsakaninmu da Allah ne. Hukuma kuma ta gano inda matsalar nan take, a'a, sai abu bala'i ya kai a wu a tayi aje a dawo, ai sun wace sun tayi, kuma sun tayi da wanda suka tafi. Shi ta ci. Shi ta ci wanda aka tayi da shi. To kai ko kana nan zanne. Da hakan ga ƴan uwa musulmi, mu gyara tare mu tsakaninmu da Allah, kuma mu yi ma Allah kyakkyawar fahimta. Mu yi ma Allah kyakkyawar fahimta, duk bala'in da muka gani, wala muke ɗauko ma kanmu da kanmu da shi. Wani in an mutum ya zanna wai kana son shi, wai in an ce abin da ya ba gaskiya ba ne, wai sai kai ta faɗa. A kawai saboda su. Ai abin da ba daidai ba ne, duk wanda ba ya daidai ba a faɗi bai yi daidai ba. Kuma kowa a ɗan iska ɗan iska ne. Kuma kowa a mutumin kirki mutumin kirki ne. Ba yadda kuma za a yi. Ya zan dole mu tashi tsaye, mu ci gaba da addu'a, kuma mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya yaye mana wannan ukuba. Da hadari ya zo sai kaga ya yi hu ya tahiya ce. Hadari ya kawo ya yi hu ya tahiya ce. Amma sai ka ji an ce in yanzu za ka buga ka ce mutanen Abuja wai kuna da sanyi nan, sai ka ji an ce wala ga muna mu haya muna yawa. To ku ne kidnapping, ku ne rashin zaman lahiya, ku ne ba ku da kasuwa. Wagga jiha in ba a yi arziki ba, wallahi wacewa za ta yi, kowa kayan shi zai sa ga buhu ya bace. Amma mu yi ƙoƙari mu ci gaba da addu'a, wallahi mu ci gaba da addu'a, addu'ar da za mu ci gaba da yi ta, kuma mu gyara zukatanmu. In ba ka da imani, wallahi ka zan hwanci moti.
Dan yau duk abin da za a ce ma, in dai za ka samu wani abin da za ka samu iyakar shi duniya, to tir da shi, Allah wadai da shi. Allah ya bakka matsiyaci amma wani duniya, ya bakka cikin tsiyarka, ka tashi cikin tsiyarka ka tai lahira ka shiga cikin arziki, ya zama ma alheri. Amma kurkurwarka da cigiya haramun, kurkurwarka da lalata wa ɗiyan mutane da al'umman mutane. Idan kuma an samu aibi, a tunkari aibin nan a ga an hana mai aibi. Da mai zalunci, da wanda ka zalunci, da wanda aka zalunta, da mai zalunci, Annabi ya ce duk a taimake su. Ya za a taimaki mai zalunci? A hana shi zalunci. Ya za a taimaki wanda aka zalunta? Shi kuma a maimai da haƙƙin shi. A maimai da haƙƙin shi. Amma har yau har gobe, abubuwan nan idan dai za mu ɗauke shi, in kana matsayin wani yau kowa ya cire ƙabilancin da ke zuciyar shi. In kana matsayin Bahillace ka ji ana maganan cewa kaza kaza, sai kai ta faɗin kana faɗa. In kuma kana matsayin Bahaushe aka zo ana maganan Bahaushe kuma kai ta faɗa. Mu aje ƙabilanci, ko cikin wani ƙabila ka hito ka zan ɗan iska, ɗan iska ne kai. Kuma duk yadda ka yi abin da ba daidai ba, ko cikin ƙabilar da ka hito ta zamanto ta ƙwarai ce, to kai dai ba mutumin ƙwarai ba ne. Da hakan ga mu tashi tsaye, mu ci gaba da addu'a, kuma mu jawo kawunanmu da hana kanmu saɓan Allah. Amma wallahi in ba shi muka yi ba, goma za mu zanna a zo a yi ta birkitar riga, ana faɗan a tai masallaci idi, a sauƙi Alƙur'ani, a yi menene, ga banza aka yi shi, zukatanmu ba su da kyawu. Ba su da kyawu, ba mu tunanin alkhairi ga kanmu ko ba mu tunanin shi ga ƴan uwanmu. Amma yadda za mu yi mu dibi wannan, da abin da ka tau an ce wanga Allah bai yarda da shi ba, ka ce to ni ma ban yarda da shi ba. Abin da duk aka tunkaro in na Allah ne, ka nuna kana cikin wannan abu. Kuma ko babanka da innarka suka zo suka yi tsaye abu, in dai ba Allah, to ka ƙyale wannan abu. La da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Da hakan ga cigiya haram ko ta halin a'a haram ne ga musulmi. Amma cigiya halat duk inda ya shiga, wannan halas ne ga dukkan musulmi mai cikakken imani. Da hakan ga muna roƙon Allah ya sa wannan hitowar da muka yi mu koma cikin tsarki, mu koma cikin aminci. ‘Yan uwa musulmi, an ce ana hitowa masallacin idi da siga wadda ta kamata. Ba a ce ka je ka sayo sutura mara tsarki ba. Za ka ga wani ya ce ga titi ya ɗauko sutura, ba a ce ba. A'a, ka dai ɗauko tsohuwar rigarka ka nuna ma mutane cikin damuwa ka hito. Kuma duk wanda ke da tubo to ba a ce ya zanna ya birkita rigar shi ba, kuma sai liman ya yi zai. Sai liman ya yi zai. Amma za ka ga wani ya zanya tubo to ce tun daga can ya birkita Abuja. Wacce ka yi? Babban riga aka ce, kuma in liman ya zo ya juya tashi ka juya. Wani an ma'anar juyawa? Can da muna cikin sabo. To yanzu mun dawo Allah, mun jirkito, mun dawo zuwa gare ka. Sannan a taho duk abin da za a taho cikin shi, ka taho cikin damuwa, ka taho cikin damuwa, ka zanna duk abin da kake yi ka nuna ka ba shi baya. Ka ba shi baya shine ake buƙatar tsarki ga al'umma. Allah ka tabbatar da mu zuwa ga daidai da kuma cigiyar daidai da gyaran daidai alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da yake alƙali ya zo, ya kamata alƙali sai ya masha Allah. To da kan ga ƴan uwa musulmi, mu dawo mu gyara tsakaninmu da Allah. Duk abin da ake gani, wallahi in dai zaka koma ma Allah baka da cikakken imani, harka ta lalace. Duk wata ni'ima da kuke gani to tana cirewa a ƙarƙashin yadda tsakaninka da Allah. In ku ka riga ka yadda abin da ke tsakaninka da Allah, shi kuma Allah sai ya baka. Kowa ya nemi shiri da Allah. Duk wanda bai shirya da Allah ba, wallahi Allah bai shirya da shi. Kuma komin matsayinka, komin manyantarka, komin tsufanka, komin yarantakarka, in dai ba mutumin kirki kake ba, Allah ba ruwan shi da kai. Dan wata dama da aka baka, dan wani matsayi da aka baka, in dai ba na Allah ba ne kai tsaye kan shi, wallahi aikin banza ne. Matasan mu, mu tashi tsaye, mu riƙa duba halin da muke ciki, mu yi tsaye wurin binciken addinin musulunci. Duk abin da ya shahi addini, to mu yi ƙoƙari kuma mu kutsa kanmu wurin abin da ya zan neman addinin ne ya ƙara babbaka ne. Kada mu zanna muna yin watsi da shiya, matashi a yi kiran sallah babu ruwan shi da sallah, Ayyukan alkhairi a kutso da suwa, babu ruwan shi da suwa. Duk abin da ya zanto ana buƙatar al'umma su shiga, to ana buƙatar matasa cikin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi alfahari da matasa lokacin da tsofaffi suka yi ƙasa. Don hakan ga a yi ƙoƙari matasa su bayar da ƙarfi, su bayar da goyon bayansu a cikin wannan tahiyar wannan addini. Kuma duk abin da muke kallo ya zan wajibi gare mu mu dawo mu gyara tsakaninmu da Allah. Duk ɗabi'un da muke gani cikin gari yanzu, kowa ya koma gida. In kai maƙaryaci ne, to ka cire ƙarya daga yau. In kai mazinaci ne, ka cire zina daga yau, ka ce baka koma zina. In luwaɗi kake yi, daga yau ka ce baka koma luwaɗi. In ɗiyan matan mutane na aure kaka ɓatawa, daga yau ka ce daga yau ka aje, baka sake komi. Makwabcin da naka da ka daɗe ma kowa hanyar ruwa, ka tai ka buɗe ta, ku gaisa wanda ba ku guda ku gaisa da shi. Duk abin da aka gani, to idan mun zanna muka gyara tsakaninmu, alkhairai sai su shigo. Faɗa ko in muna buƙatar shi, to mu muka jawo shi, mu muka jawo shi da Allah, shi kuma Allah sai ya kama, ya kama ya riƙe. Sannan duk abin da aka zanna ƙiyayya, gaba ba ta da amfani. To, wani ya ce makabartar gabas da ta kudu akwai kaburbuka buɗe. Za ka ga mahukunta sun jiya ko ɗan kwamiti. In ana yi za a kai ƙasa wai a gyara, to Allah ya ba da ikon gyara. Ai yana da kyau duk abin da aka gani na gyara ne, to a yi tsaye a bi a gyara. Ɗakuna da ake gani, especially samari, a yi haƙuri, na cika magana kan samari. Samari da ake gani su ne fa suke ɗaɗɗaga addini, kuma su ne suke ƙasa da shi. In ya zama wanda ya riƙa wannan matsala, sai ta bi ta lalace. Za ka gani matashi da ɗakunan da ba a san kansu ba suna kwaso ɗiya, suna shiga da su, suna lalata da su. Ku yi ƙoƙari ku gano abin da kuke ciki, wala ku bari. In kuna ganin banza ce kuke iba, wala za ku ci uwayen ku lahira. Duk wanda ya ba daidai ba, wallahi ranar lahira zai gamu da Allah. Ba ka ganin a'a ai kaza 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 babu kai ka kawo ta ko kuma menene, a'a kai ba ka kishin addinin ka. Duk wanda ya yi zina ya sa ba gidansu bakin henti, ya ci mutuncin uban shi, ya ci mutuncin uwa tai. Duk da yadda ta yi zina, ta ci mutuncin uwarta, ta ci mutuncin ubanta, ta ci mutuncin unguwarsu, ta ci mutuncin garinsu, ya ci mutuncin garinsu, ya ci mutuncin jiharsu. Dan yau in an ce dan gida kaza ne, duk dan uwan shi sai ya je ya bakin ciki. In an ce dan gari kaza ne, duk dan garinsu sai ya ji bai ji daɗi ba. In an ce yau mutumin banza ne aka kama ga ya can gari kaza, dan to kowa in ya kashe kunne bai son ya ce an ce dan garin su. To dan hakan ga duk abin da ka san za ka yi kumbiya kumbiya har kana iya ɓoye ma mutane, to amma wanda ke da doka wala ba ka iya ɓoye mai. Yastahafuna min Allah, yastahafuna min an-nas wa la yastahafuna min Allah. Mutum da ya iya ɓoye ma mutane, to mutane suwa Allah ka. Ai Allah ko ana son duk inda kake ka zai, in ku biyu ne Allah shine na uku, in ku huɗu ne Allah shine na biyar. Duk abin da za ka yi, Allah dai yana tare da ku duk inda ka kasance. To kuma ka rungumi Allah da al'amuranka shine mafi zama alheri. Da hakan ga waɗannan ɗabi'u ɗabi'u ne waɗanda su ya kamata a ce ana magana kansu, mu yi ƙoƙari mu ji mun jaye su. To kuma kada ga an samu abubuwa da yawa a koma ana yin abin da bai dace ba. In Allah ya riga ya ma ni'ima, godiyarka ga ni'ima Allah, kai tsaye ga Allah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin dare yana salloli, yana salloli, har ƙafafu ne suka yi kumburi. Mi iyalan shi na ce, ka ce ya Rasulullah, ba an gafarta ma ba? Ya ce to in Allah ya gafarta mani, ni ban zama bawa mai godiya ga Allah da abin da ni'ima da Allah ya man? To in annabi zai iya faɗin wa magana, to kai wa gafarta ma? Ko sarkin garin ku bai fara buɗe baki ya ce kai gafartacce ne, shi ma bai dace kai Allah. To dan hakan ga in dai hakan ga na iya faruwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to dan hakan ga yayi tsaye ga ibadan shi. Kuma in ka ce wata abu ne kake buƙata, to ka yi tsaye ga Allah da yin ikhlasin tsarkin abin da duk kake buƙata kan shi. Da hakan ga mu tashi tsaye, wa'annan abubuwa ba abin da ke hitar da mu kan wa'annan abubuwa na samun ni'ima Wato sai hitanmu daga cikin laifuffuka. In an ka duba tarihin Ashabul Kahfi ya suka yi? Sai da suka yi jawabi da wasu ibadoji da suka yi ma Allah, cewa sun yi kaza, sun yi kaza, Allah in dan kaza muka yi, dutsen nan ka buɗe mana mu hita. Dutsen ya ɗan ɓaɓɓaga, ya koma gehe, ya ce to kai matsa. Shi ma ya buɗa, ya yi nashi, shi ma wanga ya buɗa, ya yi nashi, dutsen ƙarshe ya buɗe suka hita. To yanzu nan ne a tsare ka a ce duk aikin da kai tsakaninka da Allah, ba ka tashi wurin ga da ƙafa kai tafiya sai ka faɗa mutane, wani bai tashi wurin. Saboda ya san bai yi wani aikin alkhairi ba. Da hakan ga mu tashi tsaye, ayyukanmu na alkhairi mu zan su ne, kuma mu zan mu yadda da mu a zalunce mu, kada mu yi zalunci. Kada ka ce a to an ce an ka ana abu kaza, kana abu kaza ka bari, sai ka ce a to wasan iyaka abin da aka yi. To kai ma kana son ka shiga cikin waɗannan waɗanda can suka yi wanda ba a san iyakar su ba. Ai duk sanda aka ce abin da aka yi ba daidai ba ne, to wanda aka faɗa ma abin ya ƙoƙari ya ga cewa ya ba abin. Kuma alamun alkhairi ga mutum a faɗa mai alkhairi ya zan ya ba abu. Amma alamun rashin arziki ga mara arziki shine a faɗa mai magana, magana ta ji ji amma ba ji da karɓa ba. Zukatanmu daban, ayyukanmu daban. Mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu da kuma zukatanmu, mu nemi hanyoyin da za mu bi mu samu tsarin saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk waɗannan abubuwa na musibobi jira yanzu gare mu, komawa mu ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da hakan ga irin hakan ga na faru, kamar yadda malamai suke faɗa mana akan cewa a tai a duba, kamar wannan magana da ya yi magana a makabartun ne, in an gyara kabari ba za ba mai kabarin kanwa ba, kanka kanwa. Don mai kabari shi ya riga ya tafi, ya riga ya tafi. Za ka ga kanmu muka wa. In an zo an ce a zanna makwabcinka da baka wani ko bulo ya aje ƙofar gidan makwabci ne, in ya zo tambayawa aje shi aka ce wani ne, sai ya ci giya ta ya ce wallahi a kira shi zo ya ɗauke shi. Saboda mi? Ba aminci, ba aminci. Kuma masallaci, kamar yadda ladan ya yi magana yanzu, ya ce yana da kyau a duba a gani, yana da kyau a bi a karkare shi a gyara kan dan idi. Tunda yanzu kila bai wuce kamar kwana 10 ko 11 kila ko kwana 9. To da hakan ga yana da kyau ya zamanto shi ma irin wannan an tashi tsaye ga duba shi. To muna magana kan maƙwabtaka, muna magana kuma kan yan uwantaka. Ɗan uwa da ɗan uwa, kai tsaye ka taimaki ɗan uwanka. Kada mu zanna ƴan uwanmu cikin matsala muna kallon su, ba mu iya taimakon su. In ɗan uwanka ya kawo ma koke, kai mai koke. Yau an kai ga inda mai shi ya yi kuka, mara shi ya yi kuka. In ma ka zo ka faɗa ma mutum magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ko a samu wani yaro ya zo ya riƙe wani yaro.
Wallahi.
نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، والمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة، يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئنا لمردودون في الحافرة، أإذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فواحدة، فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث نوح إذ نادى ربه بالواد المقدس طوى، اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. قال آية فكذب وعصى ثم أدبر يسعى، فحشر فنادى، فقال ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الله إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها، رفع سمكها فسواها، وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها، أخرج منها ماءها ومرعاها، والجبال أرساها، متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى، يوم يتذكر الإنسان ما سعى، ويقول الجحيم لمن يرى. وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيم أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها، إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المتعالي عن المشاركة وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم نبي واعلموا الله تعالى وآمرا حكيما تنبيها لكم وتعليما وتشريفا بقدر وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والعون عن الأربعة الليل والنهار وإذا تناسل العبد من الروايات تعلقت الملائكة كما تعلقه من الجزار وتأخذه وتغمسه في جمال القدرة وفي العظمة في مكان مكين وتفتحل الأرض من ترابه وتتنعم في طوله وتسقيه من حكمة العالم الأسرار وتارة وتارة الأمطار ويخرج الرياح من واجب الندى ويكون وتمايل كأنه سكران وفاح شفاه بالشكور وشرح ولبس على رأسه أصناف الزهور وعمل من جميع الثمار، هذا أحمر وهذا أصفر وهذا في غاية الاشتهار إلا شيء إله واحد القهار. حتى إذا بلغ أشده وأخذ نهاية أحده ألاه بالسراء فشاب وانحنى وقال العمر قد دنا فيأتيه الحصاد كما يأتي الفلاح من التراب والأبصار. هكذا أعمارنا تفنى وتزول على هذه المعنى. الحمد لله الذي الحمد لله الذي في أهل السنة بالليل والأمطار ويرسل السحاب باللجة بحر عميق البحار ما له بر ولا حد ولا قرار وهو بحر. إذا أراد الله بقوم أن يسقيهم أمر السحابة أن يقترف الماء في هذا البحر في هذا البحر البحار. والملائكة تسوق السحاب حتى إذا قبل على البلاد والأقطار أمر الجليل جل جلاله أن ينزل على الأرض مطلقا حتى لا يكون إدرارا. فإذا أهلت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو بالنهار. نحمده سبحانه وتعالى على ما أولانا من النعم والإفضال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة بين القائلة من عذاب النار، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا النبي المصطفى المرسل. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول الله العظيم الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين لا أظلم الليل ولا النهار وسلم تسليما. أيها الناس، انظروا إلى الدنيا وانظروا في تقلب الليل والنهار. دولب دوار، واعلموا أن الأرض تشتاق إلى الزي والبذار، وتسأل الله سبحانه وتعالى أن يستسقوها من هلل السندسية وفي الخيار، ويستجيب الله لها ويوفقها الملائكة. ويكل لها الملائكة يحفظون نباتها بالليل والنهار. وإذا تناسل لها بنية الجزاء سلكت الملائكة كما سلكت بنية الدوار. لا تحوزه غير بسبب الجهار القدرة في ظلال الأزمة، ثم تلعه في مكان مكين وقرار، فتبتهر الأرض في كباده وتتنعم بوصوله وتسقيه به حكمة العالم الأبصار، وتارة بوابل الحل وتارة بوابل الأمطار، ويلقي الرياح من وابل الندى، ويقول سبحان من يرزق السخي والقتار. حتى إذا شاء وأقصد وحبت عليه الريح بالقصد قام وطلب منها وتمايل كأنه سكران من غير خمار، وقال الله المتقون وطلع من الصدور وليس على رأسه أسماء الزهور وعمل من جميع الثمار، هذا أحمر وهذا أصفر وهذا في ذات الاستقرار بإذن الله الواحد القهار. إذا بلغ أشده وأخذ نهاية حده علاه الإصرار فشاب وانثنى وخلعوا قدنا يأتي الحصاد كما يأتي الخنا في جميع البلاد في الأقطار. هكذا أعمارنا تفنى وتزول على هذا المعنى، واعتبروا يا أولي الأبصار. الحديث وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم مسافرا